Ko na san duniya ta gamu a jihar Filato.
Gaskiya ne.
A Jos.
Kwarai ku.
To tafiya ce ta gamayya ga baki ɗaya. Na farko mun tafi wato da ɓangaren Tijjanawa da kuma Ƙadirawa da Ashabul Kahfi da mutanen Shi'a, dukka wasu dai ƙungiyoyi na addinin Musulunci masu rijista da gwamnati ga baki ɗaya. Mun yi takakkiya mun je Filato domin wanzar da zaman lafiya da kuma haɗin kai na zamantakewa tsakaninmu da Kiristoci waɗanda Allah ya haɗa mu ƙasa ɗaya.
Kwarai ku. Gaskiya ne.
Kuma Allah mai girma ɗaukaka ya yi mu dukkan su ikhwa fil insaniyya.
Gaskiya ne.
Yan uwanmu ne a kasancewa mutane ne su kamar yadda muke mutane, kuma gashi Allah ya haɗa mu a ƙasa ɗaya muna rayuwa wuri ɗaya. Shi yasa muka je don wanzar da zaman lafiya a tsakaninmu.
Ka yi shuhura wannan ɓangaren kuma.
Eh, kuma wannan abin dama ai kujere guda biyu ce a laramma.
Gaskiya ne.
Kujera ce ta da'awa da kuma ta peace ambassador.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka da kun ga mun sallama wurin Kiristoci, kun san mun ɗaga yatsa a jihar Filato da ma Najeriya. Abinda muke so shine jinin da sauro zai sha, to ba za a ƙara zudda shi ba wai dalilin rikicin ƙabilanci ko dalilin rikici na addini.
Insha Allah.
Ana son shi addini kowa ya je ya yi nasa wanda ya fahimta, lakum dinukum waliya din. Baka isa dai ka hana a yi Kiristanci a duniya ba, har kiyama ta tsaya sai an riƙa yi.
Ƙwarai ku.
Kuma baka isa ka hana a yi Musulunci ba, har kiyama ta tsaya sai an riƙa yin Musulunci. To me yasa za ka cusa ma kanka wani abu da za ka mutu bakin ciki kan shi, abin da Allah bai saka ba? Shi abin da Allah ya gaya maka, lakum dinukum waliya din.
Haka.
Iyaka ka tallata addini kawai, ka karanta, ka faɗi falaloli na addini, ka karanta, ka fassara. Faman sha'a Falyumin, wanda ya ga dama ya yarda, wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya butulce.
Falyumin.
Sannan sai aka ce maka la ikraha fid dini, babu tilas a cikin addini.
Fiddini.
Kenan an canza tsarin abun, wasu aka ce wanda bai yarda ba shi kuma in ka ganshi ya kashe za ka yi.
To.
Wannan ba a Musulunci ba ne, ba a Qur'ani ba ne. Eh, Musulunci ne na bayan fage, amma ba na Qur'ani ba.
Gaskiya ne.
Musuluncin Annabi Muhammad babu wannan. Kuma da muka riga muka yi analysis, sai muka gano fitinannun ma kwata-kwata a Najeriya sun yi yawan duniya su kai 2%.
Haka yake.
2 cikin 100. A ɓangaren Musulmi kuma inda suka fi yawa, to a Musulmi sun yi ƙoƙari su kai 5 cikin 100, shine 5%. Amma su matsalar da suka samu shine sun ɗauka da sun yi masallaci, in aka zo aka kewaye wannan masallacin, sun ɗauka duk mutanen su ne. Kwanan nan wani abu ya faru a Mubi ta Adamawa. Wani limami ne na masu ƙaryar sunna, yana miƙewa bayan rasuwa a Sheikh Tahiru Usman Bauchi, kawai sai ya wata mummunan magana kan shehi bayan ya rasu, irin abin nan dai da suke yayi.
To.
Ya ɗauka wai duk mutanensu ne. Wala malam, sai aka yi mai kukan kura, aka yayi moshi daga saman mumbarin nan.
Dole ne. To.
Aka yi kundin bala da shi.
To.
Wasu suna ai kaza ai kaza, abubuwa da suka ya matsayi, dole sai da jami'an tsaro suka zo suka cece shi.
To.
To kaga wannan amsa ce. Yanzu haka masallacin ma an rufe shi, sai dai in bayan mun yi magana da wanda ke unguwai daga baya aka buɗe. Saboda shi abin da yake ɗauka wai da ya ga al'umma sun taru wurin sallah. To ku ke da wannan aƙida ta cewa ba a bin kowa sallah sai mai aƙida ku. Mu muna bin kowa sallah. Kai je ka diba ma ka ga ɓangaren yan Shi'a, za ka ga ba ma wani masallaci suke zuwa wani wuri ba, nan inda masallatan ku suke nan suke yin sallah.
Ƙwarai ku.
Mu ma duk inda muke zaka ga inda masallatan ku suke nan muke haɗuwa mu yi sallah. Kuma muna da masallatayen mu, amma bai hana kuma idan sallah ta kama mu mu yi ta inda kuke.
Gaskiya ne.
Eh? To su sai su ɗauka wai duk wanda ya zo ya bi su sallah wannan abun shikenan. In kuna so ku gane ku nawa ne, don Allah wannan jam'iyya ku yi ƙoƙari ku kirkiro ta, Izala People Party, wato IPP. In dai kuna so ku gane adadin ku, don Allah ku yi ta.
Ƙwarai ku.
A hiddo wannan fatin mu ga yadda za a yi, ku tsaya zaɓe.
To.
Ba wai barazana za ku riƙa yi ma gwamnoni in ba a yi kaza ba ba za mu yi zaɓe ba. A'a, ku hiddo jam'iyyar ku, ku sa mata Izala People Party IPP. Ku sha mamaki. Da Allah ku fiddo ta. Ku gane gabaki ɗayan ku a ɓangaren arewacin ma 5% ne. Waɗanda suka fi kowa yawa fa 'yan ɗariƙu ne, su kuma ba ruwansu da fitina. Shi yasa har kuka zo kuka kama kwakwazo a masallaci, aka mai da su kuke tsammanin su koma baya. Shi yasa muke so mu maido darajar masu daraja. Kuma baƙin ku muke ba, mun gaya muku a Filato mu maku bayani.
Ƙwarai ku.
Duk wasu masu ƙarya suna ba wanda muke gaba da su. Abinda muke so wurin ku, wannan mugun halin na ta'addanci muke so ku bari, ku bar cewa a kashe, ku bar ce ma mai sallah arne, ku bar ce ma mutane kafir. Haka kawai kana sallah, kana azumi, kana zakka, mutum ya kalle ka saboda wai baka kungiye shi ya ce kai kafiri ne.
Ko kawai ka ji mutum ya ce shikenan su Kiristoci wai hukuncin su kisa. Ba kwanan nan muka kunna muku wani ya ce matar shugaban ƙasa wai kamata ya kashe ta, wai shi hujjar ci wai fasto ta, wai shine hujja kawai, wai a kashe ta wai saboda fasto ta. Dan Allah wannan, eh?
Ba hujja ba ce.
To dan Allah yana son kun lura da wannan abu. To shi yasa su ma abin da muke yi, na gaya muku yanzu wankin ƙwaƙwalwa muke musu, muna gyara su ne. In muka gama wanke musu ƙwaƙwalwa suka gyaru, to su ma da su za mu haɗa cikin Muhammadawa a yi ta tahiya.
Gaskiya ne.
Da su za mu haɗa cikin Muhammadawa sai an gama wankin ƙwaƙwalwa, kuma sai mun jaraba mun tabbatar ɗin sun gyaru.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Ba yarda da kunu ko ya huce, sai ka jaraba, sai ka gwada, ka tabbatar. Saboda kawai ja'iri ya kumshe wani abu sai an je taro ya sakai.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Ɗabi'a su kenan.
Saboda haka wankin ƙwaƙwalwa ne za mu ci gaba da yi musu tukunna. Ina fata an gane.